Ta amince da tura jiragen yaƙi samfurin F-16 zuwa Ukraine da Denmark da kuma Netherlands. Gwamnatin Ukraine ta jima tana roƙon ƙawayenta na ƙasashen yamma da su samar masu da jirgi ƙirar Amurka. Suna masu cewa za su yi amfani da jiragen wajen kare hare-haren da Rasha ke kai masu ta sama. Za a aika jiragen ne bayan an horar da matuƙa jirgin saman Ukraine yadda za su tuƙa su. Shugaba Biden ya amince da a horar da su a watan Mayu. Ƙasashen Denmark da Netherlands sun yi maraba da matakin na Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden na fatan yauƙaƙa dangantaka tsakaninsa da abokan hulɗarsa na gabashin Asiya, wato Japan da Koriya ta Kudu. A wani taron da ya shirya a wani wurin shakatawar Camp David a wannan Juma'ar. Shugaban zai zauna da Prime Minister Japan Fumio Kishida da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol. Ana sa ran za su tattauna ne kan yadda za su bullo wa ƙarfin faɗa aji da China ke da shi da kuma barazanar da makami mai linzami na Koriya ta Arewa ke yi a yankin.
A year ago, this meeting was unthinkable, while the US has long been pushing.
Wakiliyar BBC ta ce shekara guda da ta wuce ba a taɓa tsammanin ko kuma tunanin za a yi wannan taron ba. Sai dai Amurka ce ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da an yi taron saboda yunkurin da take da shi na daƙile ƙarfin faɗa a ji da China ke da shi a yankin. Wani kamfanin dillancin labarai na ƙasar Japan ya ruwaito cewa shugaba Biden na Amurka a shirye yake da ya haɗu da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un domin tattaunawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Juma'a ya ce babu wata hujja ta shari'a da hukumar sojin Nijar za ta iya amfani da ita wajen tuhumar hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum bisa laifin cin amanar ƙasa. Yana mai cewa 'yancin ɗan adam a ƙasar yana cikin haɗari. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana matuƙar damuwarsa ga al'ummar Nijar da ya ce za su fuskanci mawuyacin hali sakamakon juyin mulkin da aka yi a watan jiya. Volker Turk ya yi kira ga hafsoshin sojin ƙasar da su gaggauta dawo da tsarin dimokuraɗiyya. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Babban kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana cewa matakin ba wai tsarin zababben shugaban ƙasa a mulkin dimokuraɗiyya kawai ya shafa ba, abu ne da bashi da gurbi a wannan marra da duniya ta ci gaba. Ya ce a halin yanzu 'yancin jama'a a Nijar na cikin garari, sannan manyan jan na sojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar ba su da damar yin gaban kansu, inda amfani da ƙarfin bindiga domin take haƙƙin jama'a abu ne da bashi da gurbi a wannan zamani. Mr. Turk ya nemi da a saki Bazoum nan take ba tare da gindaya kowane sharaɗi ba. Haka ma ya ce wannan juyin mulki a Nijar shine na shida a yankin cikin shekaru 3, kuma babban abin da ya kamata a damar shine shugabannin sojin da suka yi juyin mulkin a watan jiya sun bayyana shirin gurfanar da Bazoum a gaban kotu bisa zargin aikata manyan laifukan cin amanar ƙasa da ya shafi alakarsa da shugabannin ƙasashen ƙetare da hukumomin duniya, matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka haɗi da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka yi Allah wadai da shi. Haka zalika, shugabannin sojin sun kuma ɗauki matakin tsare Bazoum tare da kifar da halittacciyar gwamnatin da 'yan Nijar suka zaɓa, wadda ke cikin na gaba-gaba a cikin ƙasashen da ke da albarkar ma'adinin uranium da kuma ƙasashen yamma ke amfani da ita wajen kafa tungayen yakar masu tsatsauran ra'ayi.
A gaida Zubairu Ahmad Kasarawa da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a yau Juma'a ne kuma ake kawo ƙarshen taron kwanaki 2 da hafsoshin sojin ƙasashen yammacin Afirka ke gudanarwa a birnin Accra na Ghana, inda suke nazari akan yiwuwar amfani da ƙarfin soja a Nijar ɗin muddin aka gaza cimma matsaya ta daidaitawa ta diflomasiyya da nufin mayar da mulki hannun farar hula. To kai tsaye daga birnin na Accra yanzu haka ina tare da wakilinmu Fahad Adam. Fahad, kamar menene ƙarin bayani dangane da wannan taro da ake kammalawa a yau?
Barka da wannan lokaci, Imam. Kamar yadda ka sani, jiya ne aka fara wannan taro na kwana 2 daga nan birnin Accra a barikin sojoji na Burma Camp kenan, babban bariki na ƙasar Ghana. Kuma yau ne ake sa ran za a kawo ƙarshen wannan taro idan an jima kaɗan, da yake an tattauna akan matsaya da dama, inda yake da alamu an yanke hukuncin cewa kamar yadda suka tsaye za su shiga, za a yi amfani da ƙarfin soja zuwa Nijar. Mutane da yawa sun yi magana a wurin wannan taro, kamar shi wato ciyaman na Kwamitin na shi wannan kwamiti na tsaro, wato Christopher Musa. Kuma abin da ya yi abu mai mahimmanci dai akai bai magana akai shine kada a yadda demokradiyya ta yi tangal-tangal a wannan nahiya. Sannan kuma shi ga kansa minista na tsaro na ƙasar Ghana, shi ma Dominic Nitiwul, shi kuma ya nemi sojoji ne na Afirka, banda ma sojoji, ce da 'yan ƙasashe da sojoji da kowa da kowa, ya kamata ne a ƙyale mutane su zaɓi shugabanni da suke so na demokradiyya. Sannan kuma shi Abdulfatawa Musa, wanda yake shine kwamishina wanda yake mai kula da harkoki na siyasa, shi ma ya yi magana da 'yan jaridu bayan kammala, ya yi magana da 'yan jaridu bayan kammala taro a na jiya kenan. Ya yi maganganu kan yadda irin hanyoyi da za su bi, amma bai yi ƙarin bayani sosai ba. Ya ce lokacin da aka fitar da sanarwa, wato communique kenan wanda ake fitarwa a ƙarshen kowane irin wannan taro da ake, za a samu a lokacin ne za a samu cikakken ƙarin bayani.
Wato sanarwar haɗin gwiwa. To kamar me ya fi jan hankali a wannan taro, Fahad, zuwa yanzu?
Eh, abubuwa kamar yadda na ce, abubuwa da yawa sun ja hankali a ɓangare na taro dai. A gefen taron da yake taro ne wanda yake kusan kamar yadda na ce, Imam, sai an fitar da communique, wato shi wannan sanarwa abin da aka yi a taron, sannan ne za a gano ainihin abin da ya fi jan hankali sosai, da yake mutane da yawa sun yi magana. Amma a gefen taron akwai abubuwa da aka yi da suka ji hankali, ko dai taron ne ya janyo faruwarsu ko kuma abubuwa ne da suka shafi taron.
Kamar me kenan?
Kamar misali shi chief of staff, wato shugaban ma'aikata kenan na fadar shugaban kasa, wato Muhammad Bazoum, ya zo ya tsira ya zo nan ƙasar Ghana, wanda ake cewa Jibo Takobokoyi Dauda, inda ya yi magana da ya kuma yi magana a lokacin da ake wannan taro na yau kenan. Kuma shi kuma can a gefe yana magana da kafofin watsa labarai, musamman ma Joy, inda yake cewa har yanzu duniya kakaf Muhammad Bazoum ta zani a matsayin shugaban ƙasa, banda Burkina da su Mali da yake suna irin wannan hali.
Wato waɗanda suka goyi bayan juyin mulkin. To kamar Fahad, ita Ghana da al'ummar ta me suke cewa dangane da yadda abubuwan ke tafiya?
Sannan kuma Ghana da al'ummar ta gaskiya kusan har yanzu kowa baya goyon bayan wasu, na an samu rarrabuwar kawuna gaskiya. Wasu na goyon bayan Bazoum, wasu kuma na goyon bayan sojoji, amma abin da dai aka samu haɗuwar kai a kai gaba ɗaya 'yan ƙasa da ƙungiyoyi da cibiyoyi da kowa shine ba a yadda cewa a tura da soji ƙasar Nijar ba.
To To madalla, Fahad Adam, wakilinmu kenan a Ghana daga birnin Accra. To yanzu bari mu je Najeriya, inda a can kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da wahalar gudanar da ayyukan agaji da jin ƙai a faɗin duniya. Alƙaliman majalisar na cewa akwai yiwuwar mutum miliyan 25 za su yi fama da matsalar abinci a ƙasar a wannan shekarar da muke ciki. Majalisar dai ta bayyana hakan ne yayin da ake bikin ranar jin ƙai ta duniya, wadda aka yi wa taken "Komai zai faru sai an yi aikin jin ƙai a duniya." Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Yadda ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da na ma'aikatar jin ƙai da ci gaban al'umma da na ƙungiyoyi masu zaman kansu kenan suka gudanar da wani tattaki a Abuja, babban birnin Najeriya. A cewar su, tattakin wata azama ce da kuma nuna jajircewa kan ayyukan agaji da jin ƙai da ake gudanarwa a wuraren da ke fama da yaƙi ko ambaliya ko kuma yunwa da dai sauran masifun da ɗan adam ka iya fuskantar rayuwarsa a ciki. Matthias Shamela shine babban jami'in tsara ayyukan jin ƙai a Najeriya. Ya ce mutum miliyan 4.3 ke fama da yunwa a jihohin Borno, Adamawa da Yobe, wanda kuma hakan tashin hankali ne ga ayyukan jin ƙai.
There is a risk that 25 million people across Nigeria may be facing serious food
Akwai yiwuwar mutum miliyan 25 ka iya fuskantar matsalar abinci a Najeriya. A kwanan nan shugaban Najeriya ya ce matsalar abinci matsala ce da ke buƙatar agajin gaggawa.
Wanda wannan mataki ne mai kyau. Ba daidai ba ne a irin wannan lokacin a manta da Najeriya da kuma arewa maso gabashin ƙasar. Har yanzu akwai buƙatar agaji a yankin. Fatan masu aikin agaji shine aiki tare da gwamnati kuma abokan hulɗa domin taimakawa mutum miliyan 6, ciki har da yara 700,000 da ke fama da matsananciyar tamowa.
Children who are facing acute, severe acute malnutrition.
Ya kuma yi kira da a sake duba yiwuwar amfani da bakin bindiga kan sojojin Nijar da suka yi juyin mulki, inda ya ce shiga yaƙi zai ƙara ta'azzara buƙatar agaji da jin ƙai saboda Najeriya na iyaka da Nijar.
We are working hard to be